Masu kalmo, Assalamu alaikum. Ma'aikatar albarkatun ruwa ta ƙasar Sin ta tsara wani shiri na zuba kuɗi da yawansa ya kai yuan biliyan 100, kwatankwacin dalar Amurka biliyan 14.1, domin ƙara kyautata ayyukan samar da ruwa a yankunan karkara da kuma ƙara samar da ruwan famfo ga kaso 92% na iyalai da kuma kamfanoni da ke yankunan karkarar ƙasar Sin a wannan shekarar da muke ciki, wato 2024. Yawan mutanen da suka samu damar amfani da ruwan famfo ya ƙaru daga kaso 83% na shekara ta 2020 zuwa kaso 90% a shekara ta 2023. Ma'aikatar kuɗi gami da ma'aikatar kula da albarkatun ruwa ta ƙasar Sin za kuma su samar da tallafin yuan biliyan 4 a bana, kwatankwacin dala miliyan 564, domin gyarawa gami da tabbatar da ingancin tsare-tsaren samar da ruwa a yankunan karkarar ƙasar Sin. Kazalika, ma'aikatun biyu za su kuma ware kuɗin yuan biliyan 3, kwatankwacin dala miliyan 423, domin tallafawa ginin wasu ƙananan ayyukan karkatar da ruwa gami da jigilarsu zuwa wasu gundumomi 60 da ke yankunan karkarar ƙasar Sin, a wani ƙoƙari na daidaita matsalolin rashin wadataccen ruwa da ƙarancin bututun jigilar ruwa masu girma.